Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon mu na yau zan kawo mana wani sabon platform wanda zaka samu kuɗi da shi sosai. Wannan sabon platform ne wanda bai jima da fitowa ba, wanda za ka yi recharge, za ka rinƙa kallon bidiyoyi kana cire wato profit ɗinka. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu je mu rijista. Ga sabon shigo wannan channel tamu, danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. A cikin nan gurin za mu saka number wayar mu, sai kuma na ƙasansa za mu sa password. Za mu sake maimaita shi. Sannan sai mu sa wannan abin da muke gani gashi nan a gaban mu. Yauwa, yana gama sai mu danna register. Gashi nan mun yi register, yanzu zai kai mu inda za mu yi downloading na app ɗin. Gashi nan sai mu danna download. Yana gama zai kawo mu cikin app ɗin kenan, za mu yi login mu shiga. Wannan shine cikin fuskar application ɗin da kuke kallo. Yanzu za mu shiga inda aka sa adding machine. Nan da kuke gani a nan ne inda wato za mu samu free, inda suke ba da kyautar free. Za mu yi scrolling mu ja zuwa ƙasa, za ku ga inda aka sa Go Trend, za mu shige shi. A nan ne direct za ku ga balance ɗin ya koma 100, wato mun samu bonus ɗin 100. Sannan ga task ɗin da za ka zaɓa ka sa kuɗinka wato ka yi. Ga su nan a ƙasa, duk in kun duba za ku ga ƙarin bayani. Sannan ya kamata mutum ya tsaya ya duba sosai ya ga wanda zai iya yi, kada mutum ya zira kuɗinsa gaba ɗaya, ya duba ya ga wanda zai iya yi a ciki, sannan sai ka fara. Yanzu directly idan mutum yana so zai recharge, ga wani gurin da aka sa top up. Hanya biyu ce ta yin wannan recharge, ko ta coins ko kuma ta hanyar banki. Nan kuma ƙasa duk bayanan inda in ka sa kuɗinka gashi nan 40, in ka sa 4,000 za ka samu 40,000, gashi nan ka sa 40,000 gashi nan 80,000, gashi nan duk za ku ƙara duba ku ga ƙarin bayani. Mutum sai ya zaɓi wanda ya ga yana da ra'ayi zai fara. Sannan sai mu dawo can sama, za mu sa amount ɗin abin da za mu saka kenan. Kuma nan kuma sai ka zaɓa ta hanyar bank transfer ko kuma ta hanyar bank card za ka biya wannan kuɗi. Sai ka sa amount ɗin nawa za ka fara. Gashi nan mun sa 4,000. Sai ka ja ƙasa gashi nan, sai ka sa top up. Kai tsaye zai kawo ka inda za ka ga information ɗin inda za ka tura kuɗin gashi nan. Can sama za ku ga gashi nan. Ka sa amount ɗinka 4,000, ga account number nan gashi nan sun baka. Yau gashi nan inda za ka yi copy ɗin account ɗin nan ka sa narrative, nan kuma in ka tura screenshot ɗin sai ka sa musu. Gashi nan yanzu sai mu danna copy. Sannan zai kawo mu guri kamar haka. Za mu danna pay with bank transfer. Sai kai tsaye za mu koma mu ɗaya hanyar wacce za ka yi da ta coins kenan. Zai kawo ka gurin da za ka yi copy na USDT wallet ɗinka inda za ka turo zuwa wannan gurin kenan. Sai ka je exchange da za ka turo, ko Trust Wallet ko kuma Binance. Nan kuma idan za ka yi withdraw gashi nan. Gashi nan zai kai ka inda za ka sa withdraw amount nawa za ka cire. Sai ka sa musu withdraw information kamar sunanka kenan. Sai gurin enter your account sai ka sa account number ɗin da kake so a tura ma. Nan kuma zai kawo ka inda za ka zaɓi bankin da za a tura ma. Kana gama sai ka danna withdraw, sai kai confirming, directly za su tura ma kuɗinka zuwa bankinka. Sai kuma hanya ta ƙarshe inda za ka yi inviting ɗin abokananka. Nan gashi nan duk information ne in ku karanta za ku gani da abin da za ku samu. Gashi nan can ƙasa kuma za ku ga list of mutanen da kuka gayyata. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.